Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Billahi allazi la ilaha illa duk wanda yake rigima da gwamna a faɗin jihar Kano a yau da gobe da jibi da gata ba za mu tafi da shi a jam'iyyar APC ba.
Samun mai girma mai ɗaukaka wanda Allah ya ɗaukaka irin wara na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yanzu a jihar Kano a dai 'yan majalisa babu.
Matsalar ita ce 'yan jam'iyya da jam'iyyar da bukatun 'yan jam'iyyar. Jam'iyyar tana nema ta wofantar da waɗanda suka yi mata bauta.
Jam'iyyar PDP tana ƙara ƙanshin ɗan goma, ana ƙara shigowa jam'iyyar PDP afwajan afwajan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin nake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya sahale. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce babu ɓangaren da ya cancanci ci gaba da jagorancin ƙasar nan a zaɓen 2023 face yankin kudanci domin dai tabbatar da adalci da kuma daidaito a tsakanin al'umma. Gwamna Masari na bayyana hakan ne a wata hira da ya yi a gidan talabijin na Channels a wannan Juma'a, inda ya ce yana hango gyaruwar ƙasar nan a hannun wanda ba ɗan arewa ba a shekara ta 2023. Wadda dai ya ce jam'iyyar APC tana da wata kyakkyawar manufa da ta ninka wadda jam'iyyar hamayya ke da ita, wanda hakan yasa suke ƙara tallata ta domin dai al'umma su fito su kuma yi tururuwa zuwa cikinta.
APC has a bright future in Nigeria, a future better than the opposition parties. We are marketing APC.
Gwamna Masari ya ce jam'iyyar APC na da kyakkyawar manufa a nan gaba wadda ta ninka na dukkanin jam'iyyun hamayya. Muna tallan jam'iyyar APC kuma al'umma na fitowa suna ƙara yankar katinta. A baya ba mu da yawa, amma yau mun kai wani munzali wanda hakan shi ke nuna mana cewa mun samu nasara ko akasin haka.
No government, no political party since the independence of Nigeria has brought about.
Masari wanda ya ƙara da cewa to amma babu wata gwamnati ko wata jam'iyyar siyasa tunda Najeriya ta samu 'yancin kai da ta rinka fito da tsarin da zai taɓa al'umma kai tsaye kamar gwamnatin APC. Waɗancan tsarika hatta a jihar Katsina na san waɗanda suka amfana da su a yanzu baya ga tallafin bankin ƙasa CBN na Anchor Borrowers, kuma dukkaninsu yana zuwa ne ga hannun talaka na ƙasa. Masari wanda ya kuma ce akwai al'umma da dama a Najeriya da suke samun tallafi daban-daban domin tayar da komadar tattalin arzikin mutanen ƙasar. Sai dai kuma gwamna Masari ya ce yanzu haka batun matsalar tsaro da ake fama da ita, al'umma ba sa sanin me ke faruwa a tsakar gidan gwamnati game da irin ƙoƙarin da take yi domin dai tabbatar da tsaron. A don haka gwamnatin APC tana iya ƙoƙarinta wajen gudanar da ayyuka, kuma ina da tabbacin jam'iyyar za ta gudanar da zaɓen 2023 cikin gaskiya da adalci. Sai dai kuma Masari ya bayyana cewa idan aka tambaye ni kan waye zai gaji buzun shugaban ƙasa a 2023, to fa ana ra'ayin kawai ya koma ɓangaren kudancin Najeriya.
If you ask me, I will, as a person Aminu, think we should move the presidency to southern part of the country.
Gwamnan jihar Katsina kenan Aminu Bello Masari. Al'amuran ƙasar nan dai musamman bayan kafuwar gwamnatin APC irin su batun yaƙi da cin hanci da rashawa da samar da tsaro da kuma nema wa matasa ayyukan yi na daga cikin manyan jigajigan kafuwar gwamnatin. Batun tsaron dai batu ne da ake ganin shi ne babban abin da ya fi samun ƙalubale a yanzu. Tun gabanin haka an ga yadda gwamnatin ta bayyana cewa saboda inganta ɓangaren tsaron ta garkame iyakokin tsandaurinta, wanda kuma hakan a cewar fadar shugaban ƙasa bai hana yin fasakorin makamai ba, yayin da yake ban kwana da wakilin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a yammacin Afirka, shugaba Buhari ya ce Najeriya ta rufe iyakokinta na kan tudu fiye da shekara guda, amma har ya zuwa wannan lokaci ana ci gaba da fasakorin makamai. Hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin shugaban Femi Adesina ya fitar a wannan Alhamis, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Buhari na ƙara faɗin gwamnatin tana iya yin ta wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
A dokance dai masana na cewa batu na farko ga kowace gwamnati shine samar da ingantaccen tsaro ga al'ummarta, baya ga samar da dukkanin abubuwan buƙata da ya danganci ilimi da lafiya.
Idan ka kalli sashi na 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ka ga heading ɗin wannan sashin shine the government and people, ma'ana gwamnati da jama'a. To wannan sashi na 14 ƙaramin sashi na 1 bi cikin baka abin da yake cewa the security and welfare of the people will be the primary purpose of the government, cewa kula da tsare dukiya, lafiya, rai na al'umma da kuma kula da walwala, jin daɗin al'umma shine aiki na farko da kowace gwamnati ya kamata ta mai da hankalinta wajen gudanar da mulkinta. Saboda haka abin da za mu ce haƙƙi na farko da yake kan gwamnati shine ta kula da rayuwar al'umma, ta kula da tsaron al'umma, ta kula da dukiya al'umma. Sannan kuma gwamnati ta ɗau dukkan wani mataki da zai kawo wa talakawanta jin daɗi, walwala, ni'ima a rayuwarsu, ta guje wa dukkan wani mataki da zai kawo talauci, kunci, kaka na kayi da wayo Allah ya rabu da al'umma. Shine aikin gwamnati na farko.
Daga sannan gwamnati ta gaza ta wannan, me kuma zai faru?
Ita gaskiyar Allah, duk sa'ilin da gwamnati ta gaza bawa al'umma tsaro, ta gaza kula da walfaya ɗin al'umma, to daga sannan wannan zai jefa rayuwar dukkan 'yan ƙasa a cikin tashin hankali, zai jefa rayuwar 'yan ƙasa a cikin fargaba, zai jefa rayuwar 'yan ƙasa a cikin halin ɗarɗar. Kullum ɗan ƙasa zai zamanto a cikin ana terrorizing ɗinsa, ma'ana kullum an sa shi a cikin firgici na tsaro da kuma fargabar mai gobe za ta zo da shi na rashin jin daɗi da talauci.
Barista Umar Usman Ɗanbaita kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Sai dai kuma wasu na ganin irin waɗancan ƙalubale da ke damun gwamnatin APC ya sanya jam'iyyar hamayya ta PDP ke cewa yanzu haka duk wani shiri ya kammala domin dai dawowa ta kuma getta duk wata baraka da ke addabar ƙasar. Hatta a nan Kano ma jam'iyyar na ci gaba da jaddada wancan batu, musamman yadda sakataren yaɗa labaranta Honorable Bashir Sanata ke cewa yanzu haka tsare-tsare sun yi nisa wajen karɓar magoya baya daga ɓangarori daban-daban.
Jam'iyyar PDP tana ƙara ƙanshin ɗan goma, ana ƙara shigowa jam'iyyar PDP afwajan afwajan. Duba da cewar duk mutumin da yake jihar Kano satin nan da muke shirin ban kwana da shi ranar Lahadi, in ka duba za ga da yawa ƙananan hukumomin da suke jihar Kano babu abin da ake illa gangamin taro na motsa jam'iyyar PDP. In ka ɗauka za ga cewar a ranar Lahadin nan da ta wuce da yamma a ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓar Ɗorayi, an yi ganganko wanda aka karɓi 'yan jam'iyyar APC, ɗaruruwan mutane masu tarin yawa suka dawo jam'iyyar mu ta PDP. A ƙaramar hukumar Tsanyawa ma an yi, a ƙaramar hukumar Kura can ma Buhari Kura ya buɗe ofis na jam'iyyar PDP na kamfen ɗin shugaban ƙasa na gobe mai jiran gado da yarda Allah, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A ƙaramar hukumar Tarauni ma an yi a mazaɓar Hotoro, wanda ƙananan hukumomi da yawa irin su Dala Suwaye ranar Lahadi da ta wuce duk taro ake yi na motsa jam'iyyar PDP da ƙara ɗinke baraka da ƙara haɗa kan jam'iyya da ƙara motsa ta don a tabbatar da cewar mun shirya cin zaɓe, wanda kuma da karɓar 'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar mai albarka ta PDP a rana ɗaya a lokaci guda, wanda kuma a ranar Talata sai gashi tsohon ɗan majalisar tarayya shekara 8 na ƙaramar hukumar Makoɗa da Ɗanbatta, shi ma Honorable Siraji Haris ya dawo jam'iyyar mu ta PDP. Sannan kuma da akwai tsohon ɗan majalisa shi ma na Makoɗa ya dawo jam'iyyar PDP, tsohon shugaban jam'iyya na Ɗanbatta shi ma ya dawo jam'iyyar PDP a rana ɗaya a lokaci guda. Nan abin ai sai mu ce mun gode wa Allah. PDP ba wai an zaɓe mu ba ne ba ƙarƙashin shugabancin Honorable Shehu Wada Sagagi domin mu zo mu ko mu ragwanciya, a mun zo ne domin mu ci zaɓen, mu tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP a kowane irin mataki 2023 da yarda Allah.
Batun da suke fi jefa mu ƙalubale a kansa shine musamman batun karɓar 'yan jam'iyyar APC, shine sun ce har yanzu ba su ji ko da mutum ɗaya ya fito ya ce shi ya koma jam'iyyar PDP.
Gashi ina gaya maka ran Lahadi da ta wuce duk jihar Kano
da yawa sun ce ba su ji mutum da kansa ya.
To gashi yanzu ina gaya maka tsohon ɗan majalisar tarayya ne shekara 8 da tsohon ɗan majalisar jiha da tsohon shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma sukutun da guda irin ɗan batta suka shigo jam'iyyar mu ta PDP mai albarka a rana ɗaya a lokaci guda.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Kano kenan, Honorable Bashir Sanata. To sai dai a ƙaramar hukumar birni har yanzu za a iya cewa akwai sauran rina a kaba, musamman kan batun jagorancin APC yankin, jagorancin dai da ake gani har ya zuwa wannan lokaci. Da rahotanni suke bayyana cewa babu batun sabunta wa ɗan majalisar birnin katin sana jam'iyyar APC. A wannan rana dai Bello Naira Sharaɗa daga tsagin Muntariya Ya shigo da faɗin jagorancin jam'iyyar yana tabbata ne ga mabiya gwamnatin Kano.
Mai girma jagoran ƙaramar hukumar birni da kewaye Alhaji Muntari Shag ya kasai har gobe shi muka sani, na'ibinsa Dr. Baffa Babba Dan Agundi da zababben ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar birni da kewaye Honorable Faiz Alfindiki, Faiz Jindin Layi, fiya fiya maganin sauro. Mu wannan layi shine jagorori na gaskiya da kwamishina Muhammad Garba, ga kuma ɗan ƙaramin su Ibrahim Rabi Tahir, mutumin kirki, SA na mai girma gwamna a harkokin kasuwannin waya a jihar Kano. Muna tare da su 100%. Babu wanda isa ya zo ya dinga mana wasu maganganu waɗanda ba daidai ba a ƙaramin kuma birni da kewaye. Layi guda ɗaya ne, layin Alhaji Muntari Shag ya kasai. Muna faɗa muna ƙara faɗa, kai ɗan majalisa mai rigima da gwamna, billahi allazi la ilaha illa duk wanda yake rigima da gwamna a faɗin jihar Kano a yau da gobe da jibi da gata ba za mu tafi da shi a jam'iyyar APC ba. Tuntuni mun zo gidan nan mun ce mun kore ka, kuma kun kasa zuwa ku ƙara kare kan kuma duk wanda bai da rijistar jam'iyya ba dan jam'iyyar APC bane. Haka Mai Mala Buni ya faɗa, haka Buhari ya faɗa, haka Ganduje ya faɗa, haka ɗan sarki ya faɗa. Dan haka shi Aban Ibrahim Sharaɗa baka da rijistar jam'iyyar APC. In kana da ita kuma kamar inda kowa ya ɗaga tashi ka zo ka nuna mana ita. Dan haka idan ka nuna mana mun yadda dan APC ne kai, amma muddin baka da rijistar jam'iyya ba dan APC bane kai.
Baka ganin cewa batu ake na al'umma kuma shi ma ana ganin kamar yana da tasa al'ummar, ku zauna iku iku ku maslaha, wala Allah hakan zai fi ciyar da jam'iyyar taku a gaba a wannan yanki naku?
Aba ja'in ba wasu al'umma suna ƙarƙashin jagorancin Alhaji Munta da Shek ya kasai da Jama Jikan Jamo Babba Dan Agundi da ciyaman ɗinmu Faiza Alfindiki, su ne halattun masu jama'a a jam'iyyar APC a ƙaramar kuma birni da kewaye. Kuma kana maganar maslaha da wa za a yi maslaha mutumin da yake rigima da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Khadimu Islam Baba Ganduje? Duk mutumin da ba tare da gwamna ai ba ma tare da shi a jam'iyyar APC, ballantana ƙaramar kuma birni da kewaye. Ba ma a Kano municipal ba, a Najeriya ko a Kano, duk wanda ba tare da gwamnatin Ganduje ba ma tare da shi kowane.
Sai dai yayin da Bello Naira Sharaɗa ke waɗancan kalamai a gabar da Honorable Iliyasu Koki ke cewa ɗan majalisar yankin ya ciri tuta wajen gudanar da ayyuka ga al'ummarsa.
Samun mai girma mai ɗaukaka wanda Allah ya ɗaukaka irin wanda na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yanzu a jihar Kano a dai 'yan majalisa babu. Wannan bawan Allah ɗaya daga cikin aikin da yake yi ya ɗebi yara 'ya'yan talakawa ya kai su ƙasashen waje domin su je su ƙaro ilimi. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane kuma ƙalubale ne ga dukkan wani ɗan majalisa da yake faɗin ƙasar nan ya koyi da mai girma wanda na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wajen ɗaukar 'ya'yan al'umma ya je ya kai su karatu. Ba don komai ba, duba ka gani ya samar da katafaren asibiti a unguwar Ɗan Agundi. Wannan asibiti za a yi 24 hours yana aiki, ba ƙaramin ci gaba bane ga harkar lafiya da harkar ilimi game da wannan bawan Allah wajen kawo ci gaba a ƙaramar hukumar mu ta birni. Ɗauko azuzuwa da yake yi a yanzu na block block da sto a kowanne aji yanzu za a samar da sto guda biyu, wanda kaga inganta ilimi in ba irin waɗannan bayan Allah ba samun irin sai ka tona. Shi yasa kullum muke nusar da mai girma gwamna wannan bawan Allah mai son ka mai ƙaunar ka, saboda naga wasu suna mai da masoya makiya a mai da makiya masoya. Wannan ba ƙaramin ƙalubale bane a harkar jihar Kano. Mai girma gwamna, ka ɗauko irin suwar na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ka jawo shi jikinka domin me wallahi bawan Allah ne yanzu a municipal dai baka masa. Kuma ina ganin cewa irin wannan ci gaba da ake kawowa a karamar hukumar birni, idan mai girma wa na Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Kano, domin na sani shi ne raba gaddama a jihar Kano, ba don komai ba raba gaddama da ake cewa 'yan kasuwa, malamai, ƙungiyoyi. A matsayina na shugaban 'yan kasuwa magoya bayan Ganduje, wallahi tallahi yanzu mun fara taɓa alli da manyan 'yan kasuwa kuma za su goyi bayan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba don komai ba. Shi ne mutumin da ake ganin cewa idan mai girma gwamna ya yi hand over shi a 2023 ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta ina makomar jihar Kano a yau, mai girma Sha'aban zai zama zakaran gwajin dafi a dukkan wani ɗan takara da yake jihar Kano. Duk mu ƙyale wasu maganganu ko na wasu rigingimu da ake taya karamar kuma birni, wallahi wallahi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wuce duk inda mutum yake tunani, kuma mutum ne wanda yake da ɗumbin masoya.
Honorable Ilyasu Koki kenan a jam'iyyar APC. To sai dai irin wannan rikici ya sanya wasu 'yan jam'iyyar APC ke cewa babu abin da ya sabbaba su face jingine magoya baya na ƙasa da jam'iyyar ta yi. Bayan kuma su ne masu tura motar, amma wane tudu wane gangare take barin su a tasha tare da bule su da hayaki. A walu waro mai zane ɗan jam'iyyar APC ne da ke cewa matuƙar jam'iyyar na son kai bantanta a zaɓen 2023, to la shakka sai an yi gyara a cikinta.
Duk Abin da ike da nagarta, ike da kyau, sai ka tarar akwai ƙalubale a ciki. Rikicin APC da yawa mutane ma ba su ɗauke shi na rikici ba, domin me? Tana yin daidai gwargwadon abin da idace. Mu a tsarin gwamnatin jihar Kano akwai aikace-aikace da da yawa daga cikin 'yan jam'iyya da al'ummar jihar Kano wannan aikace-aikace suke gani, suke jin sanyi a ransu. Illa iyaka matsalar ita ce 'yan jam'iyya da jam'iyyar da bukatun 'yan jam'iyyar. Jam'iyyar tana nema ta wofantar da waɗanda suka yi mata bauta. Jam'iyyar tana nema ta shiga cikin wani tsari wanda kamar tsarin yana nufin na mulkin mallaka, a je yaƙi da kai, ganimar ma baka san an raba ba.
Ai jam'iyya da inda take sunanta mutane. To amma kuma kana magana cewa jam'iyya ita kadai, dama jam'iyya ita kadai tana amo ne banda al'umma.
Duk Kano ba a taɓa jam'iyyar da ta tara ɗan adam irin jam'iyyar APC ba. Duk Kano ba a taɓa gwamnan da isa samu soyayya a zahirance Allah ya kawo mai ɗauki da taimako ba irin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Duk Kano babu gwamnan da ƙalubale ito mai gadan-gadan Allah ya sa mai sutura ita ne shi. To a wannan gabar nake kira da gwamnati, nake kira ga shugabanni da waɗanda suka rabauta da manya-manyan madafin iko, duk ta inda ma'aikacin su za su buɗa 'ya'yan al'umma talakawa waɗanda suka bauta tsarin nan su shigo su ji daɗi, ya kamata a buɗa.
Waya ina matsalar take kenan tunda ka ce gwamnati ta buɗa?
A buɗa wa na ƙasa matasa, matasa babu aikin yi, matasa karatun ya tsaya, matasa ba su da nutsuwa da kwanciyar hankali a gurare daban-daban. Ina kira ga dukkan wanda ya rabauta da wata babbar kujera, tun daga kan kwamishina, tun daga kan shi kansa gwamna zuwa sanatoci, su fito da tsari na koyar da sana'a, su fito da tsari.
Yanzu ba sa fitowa da su.
Ya yi karanci alaji, akwai bukatu da al'umma da 'yan jam'iyya da jam'iyyar take da su, amma kamar gwamnati bata san cewar da wa'annan bukatun.
Idan aka ci gaba da tafiya a haka me zai faru?
Akwai gagarumar matsala, matsalar da za ta zo ta haifar da irin abin da ya faru a 2007 ta bare. To mu ba ta bare bace, ta nitse ce, amma muna da ragowar damammaki, shugabanninmu suna da damammaki su fito su cika alƙawurkan su, su fito su tarerayi talaka, su fito su taimaki 'yan jam'iyya. Idan ku suka yin wannan, ina tabbatar muku da cewa mu sai dai ta shafe ku, domin tsarin zai zama kamar A ai ba zai koda ina gaya ma koda za mu shiga ƙalubale mu da sauƙi.
Guduwa za ku yi kubata?
Idan aka tafi a haka gwamnati ta kare zuwa gaisuwar mutuwa zuwa ɗaurin aure, sai ya gagari duk wani political appointee.
Awalu Waro mai zane kenan guda cikin masu neman maslaha a tsakar gidan jam'iyyar APC da yake batu ake na maslaha hatta a yankin Kano ta Arewa. Mun jiyo dattijo Sani Garka ɗan Batta na yaba wa Sanata Barau Jibrin musamman yadda yake ƙoƙari wajen haɗa kan jagororin APC Kano.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iyo.
Yau kuma wani abu yayi ne baba?
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa.
Baba yau kuma wani aikata
Ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta tsakiya. Ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta kudu. Kai, ina gwanin wani ga gwanin gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa da sakataren gwamnati. Ina gwanin wani ga gwanin Farfesa Hajiya Hafsa mata Abdullahi Umar Ganduje. Ina gwanin wani ga gwanin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Ina gwanin wani ga gwanin Murtala Sule Garo. Ina gwanin wani ga gwanin Ali Haruna Makoda. Ina gwanin wani ga gwanin Nasiru Ali Kwakoki, babban daraktan yaƙin neman zaɓen Abdullahi Umar Ganduje. Ina gwanin wani ga gwanin Kabiru Alhassan Ririn. Ina gwanin wani ga gwanin Inuwa Waya wanda ake cewa da bagaddama, to shi ma na Barau Jibrin ne.
Baba kenan ya gudanar da aikace-aikace, kowane irin aikace-aikace ya gudanar da har dai har ya zama gwanin waɗannan mutane.
Yawwa, shi ne sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. In ban da Barau, wane ne ya kawo ƙudiri na ƙasa da ƙasa tsakanin Najeriya da Nijar sai Barau? Ina gwanin wani, wane ne ya kawo ƙudiri na jiha-jiha daga Katsina zuwa Kano sai Barau?
Amma baba ana ganin har yanzu a ɓangaren sama fa akwai hanyoyin da su ma suna nan suna buƙatar gyara kuma har yanzu ba a ji shi da su ba.
Haba, in ban da Barau, wane ne yara matasa wanda ya ɗauka ya neman musu aiki a Abuja, shi kai bai san iyakacin wanda ya ɗauka ba? Kuma da wannan ja'in nake roƙon Allah, ya Allahumma rabbana, kai ne mai komai, kai ne mai ikon komai, soyayya kai kake sa soyayya Allah.
Baba. Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. Har yanzu muna yankin Kano ta Arewa, inda sanatan yankin Barau Jibrin ya samar da goraben ayyuka Ga wasu daga cikin matasan yankin, inda kuma muka jiyo mai magana da yawunsa shi Tuma Daki Kunci ya gudanar da jawabi a madadin sanatan.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, akwai wasu daga cikin kannan na Kano ta Arewa da suka samu takardu na ɗauka aiki waɗanda mai girma sanata ya samu musu a gwamnatin tarayya kamar yadda aka saba. Waɗannan mutane su ne: akwai Marakisiya Abdulkarim Gadanya da ƙaramar hukumar Bagwai, akwai Muhammad Sabo Zugaci daga ƙaramar hukumar Gabasawa, akwai kuma Husaini Alhassan Isaac shi ma daga ƙaramar hukumar Gabasawa, sai kuma Bala Sa'ad Limawa daga ƙaramar hukumar Bagwai. Waɗannan su ne suka samu takardu na ɗaukar aiki a wannan rana, wanda ko a shekaran jiya da shekaran jiya can mun tura mutanen Abuja, mun ba su mota da direba da komai waɗanda za su je documentation a irin mutanen da mai girma sanata yake ɗaukar aiki. Kuma ranar Lahadin nan ma za mu sake tura wasu daga cikin ƙananan hukumomi insha Allah. Wannan kamar yadda aka sani ba sabon abu ne ga duk wanda ya san yadda mai girma sanata yake tafiyar da abubuwansa. Sakon mai girma sanata shine waɗannan yan uwa namu da suka samu waɗannan takardu na ɗauka aiki, muna fatan za su zama jakadu na gari ga addinin musulunci da jihar Kano da arewacin Najeriya da kuma ƙananan hukumomin da suka.
Mai magana da yawun Sanata Barau Jibril kenan shi Tuma da Kunci, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya sai Muhammad Sabo daga ƙaramar hukumar Gabasawa, guda cikin waɗanda suka rabauta da samun aikin, ya gabatar da jawabin godiya.
Ina nuna farin ciki na ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mini wannan rana na karɓi takarda aiki ƙarƙashin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi, kuma buƙatarsa Ubangiji Allah ya tabbatar masa da shi, Allah ya yi jagora, Allah ya kau da sharrin makiya, Allah Ubangiji ya saka masa da gidan aljanna.
Muhammad Sabo kenan daga ƙaramar hukumar Gabasawa. Yanzu kuma sai yankin Dawakin Kudu da Warawa, inda Muhammad Aminu Jido ya shigo da faɗin aikace-aikacen da ɗan majalisar yankin ke aiwatarwa a zahirance suke, amma 'yan gaza gani ba sa iya fitowa su faɗa.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa yana ayyukan alkhairi, amma kullum mutanen nan ba za su yaba ba, sai dai su koma gefe su ta gutsuru tsoma. Mu a matsayin mu na musulmai bai kamata mu basu cikin irin wannan yanayi ba, ya kamata mu musu nasiha ko Allah zai sa su gane gaskiya. Kaga yanzu misali mai gidan ruwan nan ko rintsawa bai, kullum ayyukan alkhairi yake kawowa Dawakin Kudu da Warawa. Idan ka duba hanyoyi iya samar da su lafiyayyu masu kyau, sannan idan ka dubi makarantu kullum gyara yake, inda ya kamata a kawo block ana kaiwa, inda ya kamata a gina sabo ana ginawa. Amma bawan Allah nan kullum haƙurin sa mamu, wallahi bawan Allah nan haƙurin sa har yawa.
Na ɗauka a siyasance idan aka ce maka ka gyara nan gurin, godiya zaka zo kai wa wannan wanda ya ce maka gyara wannan gurin.
To ai ba sa suke a gyara ba, domin inda gyara mutum ya gano ya zo ce ga wani gu kaza a gyara, wallahi muna maraba da su. Kaga yanzu mai gidan ruwan nan idan ka duba harkar lafiya iya ƙoƙari iya iyawarsa, idan ka duba harkar ilimi iya iyawarsa, idan ka duba harkar tallafawa mata da matasa kullum a cikin rabon jari ake da koya mutane sana'o'i, idan ka duba ɓangaren walwalar al'umma bawan Allah nan isamar da motoci, isamar da babura, haka kullum yake ciki. Amma mutanen nan su koma gefe su riƙa kulle kulle. To abin da muke so mu ga muku, mun san fa abin da kuke shirya, kuma ba za ku yi nasara akan Mustapha ba, domin a lokacin da kuke kulla sharri 10, shi a lokacin alkhairi 1000 yake kullawa. Kaga ku Allah ba zai ba ku nasara akan.
Kaga daman dokar Najeriya ta baka damar ka faɗi albarkacin bakinka, su ma dan sun faɗa ka me yasa za ga baiken su?
Albarkacin baki ya kamata ya zama akan doro na gaskiya, ya kamata ya zama akan doro na tsari. Amma mu al'ummar Dawaki da Warawa, duk mutumin da zai ce baya son Mustapha, to mu sai mu ga kamar baya kaunan mu ne, domin mutumin nan ba mu taba ma samun irinsa ba, ba ma jin daɗin abin da mutanen ta suke.
Wai me mutanen da suke ne?
Mu mun san kulle-kullen da suke, duk abin da suke shirya wallahi mun sani, Allah ya tona asirin su. Ka san ba a mugun sarki sai mugun mafade. To mu da muka yi sa'a a Dawaki da Wara sai muka samu sarkin gyararre kuma na ƙwarai na kirki, fadawan suka zama na kirki, shi yasa muke yabawa waɗannan mashawarta nasa, mu ƙara musu ƙwarin gwiwa. In ka ɗau kwamandan tafiyar Honorable Nasiru Ibrahim Matage, shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da shawarwarin sa wannan abubuwa suke kyau. Idan ka ɗauko Honorable Harisu Musa Yargaya, mutumin kirki ne, shawarwarin ka suna kyau. Honorable Kasim Bako, akwai su da yawa wanda lokaci ba zai bada dama a faɗe su ba.
To ai kai ma an ce duk abin da ya kamata a raba a local government an riga an gama raba, amma kuma kai baka rabauta da wata kujera mai gwabi ba.
To ai wannan abu ne na Ubangiji, kuma in Ubangiji ibaka sai ka samu. Duk inda aka kai da ƙaunarka, idan ya kasance Allah bai za ka samu ba, ai ba za ka samu ba.
To me matsayin tafiyar ka yanzu?
Muna nan muna tafiya yadda aka samu, muna tare da jagororinmu Honorable Mustapha Bala mai gidan ruwa.
Muhammad Aminu Jido kenan na jam'iyyar APC. Kafin mu yi sallama, gidan rediyon Dala zai kawo muku hira ta musamman Da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Kano Honorable Bashir Sanata da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na daren wannan Lahadi.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayin da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.